Gashi nan ana ta yajin aiki shekara guda. Kowane mai hankali a ƙasar nan gaba ɗaya abu ya gagare shi. Yajin aiki, an cutar da 'ya'yan talakawa, an musu ƙarin dole, an yi corona ta kashe na kashewa, ta karya tattalin arzikin da ta karya, kuma jami'o'i sun gagara, daga shugaban ƙasa har kansila suna kallo. Me yasa? Saboda 'ya'yansu ba a Najeriya suke karatu ba. Ina tabbatar muku da 'ya'yan manyan mutanen nan a Najeriya suke karatu, da sai sun san yadda za su zauna. Kuma kawai fa shegantaka ce da mutum ɗaya biyu suna zauna suka ce a yi kaza, a yi za a yi. Malaman jami'an nan abin da suka faɗa fa suke nema a rubuce ki, gashi nan ana ta yawo da shi, kowa ya gani. A inganta jami'o'in nan, ɗalibai suna nan mabukata shiga jami'a sun yi yawa over, ba azuzuwa, ba lakcarori, ba kayan aiki. A ƙara yawan jami'o'in, a ɗauki ma'aikata aiki, a gina hostels na ɗalibai, a gina theaters, a ɗauki ma'aikata, a ba da equipment, kayan aiki. To ba za a yi ba, saboda wani gani yake in ya saki kuɗin to shi ya cutu, ko yana bakin cikin ɗan talaka ya zo ya karatu. Kowa ya sani, ku faɗa, a faɗi jami'a ɗaya a Najeriya da take da komai da komai a wadace. Babu. Ku faɗi jami'a ɗaya a Najeriya da take da hostel na ɗalibai a wadace. Babu. Ku faɗi jami'a ɗaya a Najeriya da take da wadatattun lecturers a cikin kowane department ko kuma kowane fanni ko wani ɓangare. Babu. Profesa fa, profesa fa a jami'a, babban profesa fa a jami'a, iya kuɗin albashinsa da yake samu 450,000. Profesa, shekararsa nawa kafin ya zama profesa? Duk inda ga profesa ka gan shi ya dole ya ji jiki kafin ya zama profesa. 450,000. Albashin ɗan majalisa guda ɗaya nawa ne? Ɗan majalisa na tarayya nawa ne? Miliyan nawa? Ku faɗa in ji ko kuna tsoro. Miliyan nawa? Albashin sanata nawa ne? A sanata 36, ɗan majalisa miliyan 10. Ɗan majalisar nan watakila fa digirin ma bai ci ba sosai. Yan majalisa, Allah ba da haƙuri, muna comparison ne. Yanzu akwai adalci ɗan majalisa da yake zuwa ya zauna akan kujera yana shan iska, yana AC, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana duk watan duniya, ko sanata yana ɗaukar naira miliyan 36, ko kuma ɗan majalisa yana ɗaukar miliyan 15 ko 17. Profesa a jami'a yana ɗaukar naira 450,000. Wannan babban profesa. Yanzu wannan lissafin manyan mutane a ƙasa, wanda malami ne har ya zama profesa, yana karantarwa, yana lecturing, yana duba researches da thesis na ɗalibai, yana abubuwa a jami'a, su suke juya kaza, duka duka albashinsa ga baki ɗaya a wata yana ɗaukar naira 450,000 misali, ko ka ce ma 500 in akwai wanda ya kai. Yanzu wannan ƙasar an yi adalci? Kuma yanzu waɗannan bayan Allah, ku zo ku zauna a kujeru kuna gani ku hana a koma. Ba fa cewa aka yi sai an maida albashin profesa ya zama miliyan 2 ba, ba fa aka faɗa ba. Yau in malaman jami'a nan cewa suka a mayar musu albashin su ya zama miliyan kaza kaza kaza, ai ba su yi laifi ba. Ilimi ne, akwai abin da ya fi ilimi? A banzan bazara ma wasu ake ba su kuɗin a to ba ma haka ba ne ba, magana ce ta a inganta jami'o'in, a biya musu bukatunsu, a gyara, a koma. So muna kira da babban murya, zaman nan na jami'o'i ya isa haka, ya isa. Ya kamata manya su duba na basira da hikima. Koma me ilimi ya fi komai. Wani zai ce ai bai san me yake faruwa. Wallahi na sani, ni ma dan jami'a ne. Yawa, ina cikin ASUU ni ma. Ƙwarai kuwa, ala ilmin wallahi wa basira nake. Ba daidai ba ne. Ya kamata a maida 'ya'yan talakawa su shiga makaranta, su je ci gaba da karatu.